Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Muhammad Hafiz Baballe ne tare da sauran abokanan aiki muke farin cikin kawo muku wannan shirin da wannan safiya ta Lahadi. Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin Kasuwa Akai Miki Dole da nasihar Lahadi da kuma maimacin shirin Lafiya Uwar Jiki. Amma kafin nan ga labaran duniya. Jama'a, assalamu alaikum, ga cikakkun labaran duniya, mai karantawa Muhammad Hafiz Baballe. Wani bam da ya fashe a wata cibiyar al'adu ta 'yan Shi'a da ke lardin Balkh da ke arewacin ƙasar Afghanistan jiya Asabar ya yi sanadin mutuwar wani mai gadi tare da jikkata akalla mutane takwas. Wani mai magana da yawun 'yan sandan yankin, Muhammad Asif Waziri, ya shaida VOA cewa fashewar ta afku ne a wani bikin karrama kafafen yada labaran Afghanistan a babban birnin lardin Mazar-i Sharif. Ya ce 'yan jarida biyar da yara uku na daga cikin waɗanda suka jikkata, haka kuma jami'an lardin da malaman addini na daga cikin baƙin da suka halarci taron. Abdulnafi Takur, mai magana da yawan ma'aikatar harkokin cikin gida ta Taliban a Kabul, babban birnin ƙasar Afghanistan, ya ce wata na'ura da aka dasa ita ta haddasa fashewar. Na ji wata babbar ƙara, sai kuma aka samu hargitsi yayin da kowa ke ƙoƙarin neman hanyar tsira, in ji wani ɗan jaridar ƙasar Afghanistan Atif Aryan, wanda ya samu rauni a fashewar, ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa. Aryan ya ƙara da cewa wasu 'yan jarida sun samu munanan raunuka. Mazauna ƙauyen Mukandi da ke gabashin Congo sun duba ragowar gidajensu da suka ƙone a ranar Juma'a, inda suka bayyana yadda suka tsere domin tsira da rayukansu yayin da 'yan tawaye ke yanka makogaran mutane da ke kusa da su. Mambobin dakarun ADF sun kai hari a Mukondi da wani ƙauye da ke makwabtaka da shi a daren ranar Laraba, inda suka ƙone gine-gine tare da kashe akalla mutane 39 da kuma jikkata wasu da dama, a cewar hukumomin yankin. Shugaban yankin Kasareka Geogratias ya faɗa a kusa da tarkacen ginin da ke Makundi. Sun kashe mutane da adduna tare da ƙona gidaje, mutane suna tsoron komawa. Girman zubar da jinin ya girgiza al'ummar lardin Kivu ta Arewa da ke fuskantar barazana daga 'yan tawaye masu ɗauke da makamai tun yaƙin shekarun 1990. Ƙungiyar 'yan bindigar sun kai hari ƙauyukan ne a daidai lokacin da mazauna yankin ke bikin ranar mata ta duniya, in ji wani mazaunin birnin Paluku Mukata, wanda na cikin waɗanda suka tsere. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka daga nan birnin Washington DC. Ƙasar China ta ce ba ta da wata ɓoyayyar manufa kuma ba ta ƙoƙarin cike wani gibi a yankin Gabas ta Tsakiya bayan da ta karɓi bakuncin tattaunawa wanda Iran da Saudiya suka amince da sake kulla hudar jakadanci. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta nakalto wani mai magana da yawun da ba a tantance ba a jiya Asabar yana mai cewa ƙasar China ba ta bin son kai ko kaɗan kuma tana adawa da gasar siyasa ta yankin Gabas ta Tsakiya. Ta ce China za ta ci gaba da tallafawa ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya wajen warware bambance-bambance ta hanyar yin shawarwari da tuntuɓar juna don inganta zaman lafiya da kwanciyar hankali. Yarjejeniyar da aka sanar a ranar Juma'a don sake kulla hudar dangantakar Iran da Saudiya tare da buɗe ofisoshin jakadancin su bayan shekaru 7. Ana kallanta a matsayin wata babban nasara ta diflomasiya ga ƙasar China, kamar yadda ƙasashen Larabawa na yankin Gulf suka yi la'akari da cewa Amurka na rage kasancewarta a yankin Gabas ta Tsakiya. Ƙasar Rasha na ƙoƙarin siyan komai daga ko'ina, ciki har daga ƙasashen kudu maso gabashin Asiya kamar Myanmar, don samun makamai game da mamayar Ukraine da ta yi, a cewar shugaban hukumar leƙen asiri ta Ukraine, Kyrylo Budanov. A wata hira da ya yi da VOA a baya-bayan nan, babban jami'in leƙen asirin Ukraine ya ce akwai wasu yunkurin siya ta hanyar wasu ƙasashe, gagarumin janye makamai yanzu suna ƙoƙari daga Myanmar. Gwamnatin mulkin soja ta Myanmar ta musanta zargin.
Labaran duniya kuka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirinmu na gaba.
Shirin VOA Hausa, kasuwa a kai miki dole, kasuwa. Kasuwa a ƙasashe ya take.
A yau shirin Kasuwa a Kai Miki Dole ta rana a wata babban tasha da ake kira tashan Baga, da kuma tara gidan ta zama wata babban kasuwa da ta fifice wajen hada-hada da masu saida da kuma kamun kifi. Hakan da ya samu kayayyakin bukatu a wannan tasha, wanda a iya cewa tasha ne na ƙasa da ƙasa, wanda tun daga wannan tasha da aka fi sani da tashan Baga, hakan da bai kayayyaki daga garin Maiduguri ya dangana har zuwa wasu ƙasashen ƙetare. Na dai ziyarci wannan kasuwa, ga kuma da hira ya kasance da wasu 'yan kasuwan da suke sana'arsu kamar haka.
Sunana Yakubu Gremami.
Gashi muna nan kasuwan tashan Baga, inda kuma naga kana sana'ar sai da katifa ko? Kamar ya sana'ar ke gudana?
Eh to, ka sana'an da ya kama, alhamdulillah, sai da godiya za mu ce. Dan da dama yan kawai sun wannan lokacin zuwan su har zuwa irin azi. To kuma bana da aka samu crashing din canji kuɗin nan da ba laifi, akwai da suka zo amma ba sosai kamar da ba.
Kamar suwa zuwa suke zuwa sayen kayayyaki? Na ga wani lokaci kukan samu mutane kamar daga ƙasashen waje, makwabtan ƙasashe haka suna zuwa ko?
Eh to, alhamdulillah, su ma lokaci da haka suna zuwa irin Difa haka ko kuma lokaci a can Jamena, a nan Kofiya su abu nan akwai ƙasashe dai na a jikin Jami'a nan dai suna kamar dai mutanen Jami'a haka dai.
Wannan kasuwa naku, kamar ya za a iya bayyana irin me da me ake kamar saidawa a wannan?
Eh to, alhamdulillah, a nan tasha dai za mu ce za mu fara da kifi dai haka, dan shine uwa uba. Kifin ana kawa, kuma ga kanwa, kuma ga kuma irin muna da timber shed, ana kawo irin su katako daga can Akwanga me da sauransu dai, da kuma ga kasuwa mu da haka a gefen, kuma ga katifun su kuma ana kawo mana su irin a su Kano, su Jos, ko lokaci irin su a Yola haka dai da sauransu.
To ganin cewa ana dan ƙarancin naira haka a Najeriya, kamar ya wannan ya shafi harkan kasuwancin ku?
Eh to, alhamdulillah, dama abin ya zo ne kuma mun gode Allah, kuma abin da ya sa da dai ka san cash ake zuwa da shi, to kuma yanzu aka koma transfer, amma transfer ma ba laifi. In sun zo, in mun yi musu bayani sun ce sai a ina account number, in mun ba su account number suna tura mana haka sai su ɗauko kayan. Kuma yanzu an fara saba da account number duk.
Sunana Abdullahi Adamu.
Kamar me kuke sayarwa nan?
Muna sayar da kwantena na jirgi, kwale-kwale kenan, ƙwarai da gaske.
Eh, kamar me ake da wannan kwantena din?
Eh, kwantena tamu ana buga jirgi irin kwale-kwale haka da irin dan jirgi na inji dai da sauransu.
Jirgin ruwa kenan? Wanda ake kama kifi da shi kenan.
Kifi da shi ba.
A can Baga kenan.
A can Baga da dai cikin Chadi da shauran dai guran da ake mu'amalar ruwa.
Ganin cewa akwai wannan matsala na ƙarancin kuɗi haka a Najeriya, kamar ya shafi wannan sana'a naku?
Eh, gaskiya ya shafi sana'ar mu sosai. Dan a da ana zuwa a sayi kaya ba mu kuɗi fari a hannu, har ma wasu 'yan kasuwa suna dan zuwa suna neman agaji in suna buƙatar transfer da sauransu. So daga ƙarshe dai mu ma sai dai muke dan bin masu shaguna muna dan samun na cefa ne. Duk wanda ya zo su yi kaya, ko da ce aka yi baka ko 5 ko 5,000 ko 10,000, zai ce babu, sai dai ma transfer duka.
Cikin wannan sana'a da kake yi na ko kuma kuke yi na kwantena da sauransu, kamar shekara nawa kana wannan sana'a?
To gaskiya a taƙaice dai na kai kamar shekara 9 zuwa 10 ina harkokin kwantenan nan.
Kuma ana samun mutane daga ina suwa zai sayan wannan kaya?
To gaskiyar lamari mutanen namu suna zuwa galibi wasu mutanen Chadi, wasu Kamaru, wasu nan cikin gida Baga, su ne suke zuwa galibi suke siyan kayan, suke ma'amalan harkokin su na jirgin ruwa da shi.
Assalamu alaikum, salamu alaikum. Sunana Mu'azu Isa, ni ne sakatare na Fish Producers and Marketers Association, Borno State.
Wato masu sana'a kifi kenan masu
Masu kama kifi da sayarwa na jihar Borno.
Ya wannan sana'a ta ku take ne a cikin wannan hali da ake ciki yanzu?
Eto, sana'ar mu din a yanzu kam ai ba a cewa komai saboda halin rashin kuɗi a hannu, kuma sana'a ce wadda tana buƙatar kuɗaɗe a hannu. To sai mu ce dai kawai mun gode wa Allah.
Ganin cewa wannan sana'a da daɗaɗɗiyar sana'a ne kuma an ta shahara a wajen mutanen arewa, musamman mutanen jihar Borno.
Za ka gani kamar wannan sana'a tana gamsar da ku game da irin abubuwan bukatun ku na yau da kullum?
Alhamdulillah, wannan sana'ar ai babbar sana'a ce, kuma ba ma mu 'yan kasuwa ba, har ita gwamnatin jihar Borno din tana amfana da wannan sana'a ta mu.
Kai maganan gwamnati tana amfana da wannan sana'a na ku ta wani hanya kenan?
Eh, akwai rabanan da muke biyan gwamnati a gwamnatin jihar Borno. To kaga ai zamu ce tana amfana tunda muna biyan rabano, mutanen mu kuma ba su da wani gardama, suna biyan sa ba da ba dai wani matsala insha Allah tsakaninmu da gwamnati.
Wannan ƙungiya na ku.